Salamu alaikum.
Tun jiya caji.
Salamu alaikum.
Eh, amu wa alaika salam.
To, ɗan ƙasa, lafiya wannan firfita hannu biyu?
Ba dole in yi firfita ba, yanzu ba kai firfita ba, ya dai ka sai dai a sassan dare ka kabarin ma sai dai a auna ka a yi abin nan, ba za ka lankwasu ba wallahi.
To, yanzu kanka ya ɗan ɗau sanyi, zan ma tambaya ne.
Akan me fa?
A gashi ana ta magana cewar za a shiga majalisar tarayyar Najeriya kashi na tara, zango na tara kenan.
To.
To, shine muke so mu ji suwa irin suwa ya kamata a sa a gaba wanda za su jagoranci majalisar domin a kai ga gaci.
Kana so ka gaya min maganar da ya zaɓe na shugabannin majalisa ko?
Eh.
To, zancen da nake kenan yanzu. Yanzu ba ga irin ta ba, mai cajin na tun jiya na kawo mai caji. Injin nasa ma ya gaji har ya noke. Ba a samu cajin ba. Kuma nan mu wuci ƙwaya ɗaya ba ba zai yi ba. Sai dai ka dinga haɗa biyu saboda zafi.
To, yanzu rashin wutar lantarki yana da alaka da wancan shugabancin?
Ah, duk wani aiki a Najeriya baya tafiya in ba a samu shugabanni na gari ba. Shugabanni na gari daga kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kaga shi na gari ne, ya haye. To, a samu mataimaki na gari Osinbajo, ya haye. To, a samu shugaban majalisar dattawa na gari, ko ba haka ba ne? A samu ta wakilai na gari, a samu kuma gwamnoni na gari, ko ba haka ba ne?
To, yanzu wanne ne da wanne ya samu? Ka ce Buhari ya samu da mataimaki.
Kwarai kuwa, yi ƙwarai kuwa. Saura majalisar dattawa. Majalisar dattawan nan ku bari sababbin yan majalisa da aka zaɓa su yi zaɓe, a ba su su yi zaɓe. Ita jam'iyyar APC da jagororinta su ba da dama a yi zaɓe, domin idan sama ta gyaru, ƙasa za ta gyaru.
To, ai ana ganin kamar ta ci barkatai, kowa ya fito ya nuna yana da ra'ayi. Shin baka ganin cewa akwai wanda nagartarsa ta fito a zahiri?
Malam, idan dukka kowa kowace kujera da take cikin Senate za su fito su yi takara, sai jama'a su yi alƙalanci wane ne ya cancanta, waye bai cancanta ba. Kada a shiga cikin zaɓen nan, kada a shiga.
To, ka ce jama'a, dama jama'ar gari suna da hurumi da wata rawa da su taka a wurin zaɓar shugabancin majalisar.
Da ana bin doka, constitution, hakan ya kamata, saboda sanata ba zai je ya gabatar da motion ba sai tare da constituency ɗinsa sun aminta da abin da zai je yi, kuma sai sako na iya abin da ya damu constituency ɗinsa sannan zai je ya kai. Kaga kuwa talakawa suna da alaka da wannan abu sosai, ai su za a mulka.
To, yanzu abin da muke so, kamata ya kai mana ƙarin haske.
Ƙarin haske, kaga ba wani abu ba ne. Goje, Goje Dan Juma Goje na Gombe kawai shi za a zaɓa ya zama sanata. Kaga mu cike gurbin nan, saboda gaskiyar magana wuta ba za ta samu ba yanda ya kamata in ba a samu shugaban ƙasa na gari ba, wanda da an turo motion na amfani zai ɗauki guduman nan, ji kake kwam ya makata, abu ya wuce.
To, kana ganin shi Gojen, duk da cewar kamar daga ƙaramar jiha ya fito, yana da goge wanda zai yi?
Kai kaga karamar jiha, yanzu ka je Gombe ka gani, ba za ka so ka fito ba. Tsofaffin jihohin da tun zamanin ana zamanin Shagari, tun zamanin Gowon wasu jihohin suke, ba su kai Gombe ci gaba ba. Ka je ka gani.
Ta wace fuska?
Ta ayyukan da Dan Juma Goje yi a Gombe. Sannan Senate ɗin da ya zo ba a tsaye yake ba, yana cikin manya-manyan kwamiti, ya riƙe ciyamomi na budget, na wane ne, na mai duk yayi. Goje ba za a zare mai idanu ba. Goje ba za a sa shi abin da za a ha'inci talakawa ba. Goje ba za a ha'inci wani dan majalisa, kuma ba za ka ji in Goje ya zama shugaban majalisa ba za ka ji yana kore yan majalisa ba.
To, wannan shine yasa kake kwaɗayin cewar Goje ya samu ya dafa waccan kujerar?
Ba ni nake kwaɗayi ba, muke kwaɗayi. Mu nan arewa abin da muke so kawai Goje muke so. Mu ba ma son wanda za a zo a naɗa mana a yi mana ƙaƙaƙaƙa irin na bara, irin na wancan.
To, amma kuma an ce gashi wani ya zo daga Yobe suna ana ta
An turo shi dai, cewa za ka yi an turo shi, an turo wani daga Yobe.
To, yanzu da yawun 'yan arewacin Najeriya ka fatanin su kake wannan kira?
Na ce a zaɓi Goje, shine ra'ayina, shine ra'ayin talakawan Najeriya a yanzu, saboda mu gaskiya ba za a maimaita irin ta baya ba. Yauwa, mulki muke so na zahiri da za a kyautata a talakawa, wanda in aka kawo ci gaba kawai za a buga guduma ya wuce. Mu haka muke so, ba wai amma in aka zaɓi wani ba shi ba, idan aka kawo mai abin ci gaban sai ya yi haka ya kallo sama, in an mai sigina ya buga, in an mai haka.
To, na fahimci a wannan kiraye-kirayen da kake yi, idan aka sake aka yi kuskure Goje ya subuce wa shugabancin majalisar nan, to duk abin da muka gani mu kuka da kanmu.
Kwarai kuwa. Su ma 'yan majalisa su za su fara gani a ƙwarai shan su. In aka fara dakatar da wancan, in aka fara koran wancan, in aka fara kazan wancan, wallahi ba za su gane ba. Kamun abin ya zo talaka su zai fara zaɓa. Saboda haka ku tsaya, 'yancin ku ne, ku fito ku yi zaɓe, ku zaɓi wanda kuke so, amma fa ni a wajena ku zaɓi Goje.
To, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Mun gode.